إنك أنت السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ولله حمد دائم متواتر، إذا تم حمد يكتفي إثره حمد. Mun gode Allah, mun gode Allah, ba mu da bakin godiya, dukkanmu ma godiya ne. Ni'imomin Allah, kowace godiya ma in mun yi tana buƙatar mu yi godiya. Don haka zati ya gode wa kansa da harshen manzon Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da harshen Khatimul Auliya Maulana Sheikh Tijani Abul Abbasi, da harshen Gausi Sahibul Faidat Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Mun gode Allah. Allah ya kawo mu lokacin da muke duba littafin Ubangijinmu a bisa taimakon tafsirin Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, don mu fahimci abin da Allah ya rubuta mana za mu iya fahimta a cikin maganar Ubangijinmu. Mun gode Allah, yau Lahadi 27 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 hijira, miladiya kuma 2026, da haihuwar Annabi Isa, aminci Allah ya tabbata a gare shi. Muna neman albarka da wannan littafi na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wannan littafi da ya buɗa mana ƙofofin ilimai na Ƙur'ani wanda ba su da adadi. Mun gode Allah, tun daga bara da muka zo Suratun Namli, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake gaya mana cewa yanzu Suratun Namli ɗin nan ta fara da ɗa sin, tilka ayatul Qur'ani. Sai sura ta ce wannan ayoyin Alƙur'ani ne. Kamar yadda duk muka sani, kamar yadda makarantar mu take, komai Allah ya faɗa da wannan abin yake, kuma ya san mai ya ce. In ya ce Ƙur'ani, da Ƙur'ani yake. In ya ce kitabu, da kitabun yake. In ya ce zikiru, da zikirin yake. In ya ce hadisu, da hadisin yake. To duk abin da ya faɗa, in ya ce Imamul Mubin, da Imamul Mubin yake. In ya ce Kitabul Mubin, da Kitabul Mubin yake. In ya ce Lauhil Mahfuz, da Lauhil Mahfuz yake. Mun gode wa Allah, idan muka bi tafsirin bara, kuma mun yi bishara ƙwarai da gaske, mun lura da karatukan 'yan uwa da duk inda muka zagaya garin 'yan uwa, abun mamaki ma, wa'yanda ma suka fi nesa na cikin karkara, wanda ake ganin suna cikin daji, wanda su ake tausayi wajen fahimta abubuwa, sabida lokaci da suke da shi, sabida sauraron karatu da suke da shi, wani zun sai kamar sun fi na cikin birni ma, saboda na cikin birni suna harkar kasuwanci, suna harkar abubuwa da kaza. Amma mun shiga wuraren da za ka tausayin su ma ka zaci ba su cika bin karatun da yawa ba, ko kuma in suna duk da ahlul faidati, duk yanda na birni yake haka na karkaran yake ma duk gaba ɗaya. Amma sai gashi a abin da muka gani, abin da muka ji, abin da muka shaida har wajen Allah, mun same su sun bi karatu sosai, wa'yansu sun rubuta, ƙwararrunsu ma, wa'yanda kuma sun iya turanci, wa'yansu sun iya fassara wani abu. Fassarar wa'yansu ta fi daidai akan fassarar wa'yansu. A nan wajen muna kira zuwa ga 'yan uwa da su kula wajen fassara sosai. Dama duk wani abu da ake, Ubangiji zai gaya mana Yahud da Nasara duk sun canja littafinsu. Ba wai ainihin karatun aka canja ba, ainihin karatu bai canjuwa, daga Allah yake, amma daga wajen fassara ake canja. To bari ya zo sai a buɗa. Bari. Daga wajen fassara nan ake canja ainihin baƙin duk gabaki ɗaya. To mun gode wa Allah, mun samu duk inda muka je, alhamdulillah, marhaba, barka da zuwa. Mun gode wa Allah, mun samu duk garin da muka je, mun samu ‘yan uwa, alhamdulillahi rabbil alamin, suna bin karatun nan ƙwarai da gaske, kuma suna fahimtarsa, kuma suna rubutawa. Wannan ya daɗaɗa mana zuciya ƙwarai da gaske, kuma wannan ya nuna gaba tana da kyau, insha Allah. Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Wannan ya nuna gaba tana da kyau, insha Allah. Idan samari suka karɓi abu, to shikenan, duniyar gaba tana da kyau duk gabaki ɗaya. To mun gode wa Allah. Wannan tafsiri bara ya buɗe mana wata ƙofa da Shehu Ibrahim radiyallahu yake cewa hazihil ayatu, wa'annan ayoyi, Ubangiji ya ce ayatul Qur'ani, ayar Qur'ani ne. Yau yake cewa kullama nataqa bi hazihil huruf, duk in Allah ya magana da wannan harfuka, da, sin, alif, lam, mim, he, mim, da, si, mim, wa'annan kuraman baki da muke cewa. Yau yake cewa duk in Qur'ani ya magana da su, bi hazihil hurufi fi awwal surati, a farkon sura, fa kullu ma yati fi surati, duk abin da zai zo a cikin wannan sura, min al-ulumi, na daga ilimai, na daga ilimai, juz'un, dan wani ɓangare ne kaɗan, min tafsir hazil hurufi, daga tafsirin wayannan harufa. Yanzu wannan suratul Naml ɗin nan ta fara da da, sin, da musanu sun, harafi biyu, da musanu sun. Yanzu Shehu ya ce duk ilimin da zai zo a cikin, Ubangiji ya ce ayar Qur'ani kenan. Shehu ya ce yanzu duk ilimin da zai zo a cikin wannan sura, yanzu ilimuka da za su zo a cikin wannan sura, Annabi Suleiman ya ji magana tururuwa, ullimna mantiqa tsairi. Muna da akwai bamban in Allah ya ce mantiku da mantiku yake, in Allah ya ce kalamu da kalam, mantiku yaran da baka san shi ba. Yanzu bature, ba indiyanci ya zo ya dinga indiyanci a nan, ko cana ya zo ya dinga magana da cananci a nan, sai dai mu tsira mai ido. Mun san magana yake. Idan cana yana zaune za mu ga yayi dariya ko yayi kuka ko ya sai da shi ya fahimta. Mu yanzu a wajen mu nuɗuku yake, mantiku yake, ba mu san me yake cewa, mun san abu ne duk gaba. Amma yanzu idan Bahaushe ya zo ya zauna yana magana, duk za mu fahimci, za mu yi dariya, za mu yi kuka, mu kuma a wajen mu kalamu yake yi, magana yake, mun san me yake cewa. Amma wancan da aka Suleiman yake cewa ullimna mantiqa ɗairi, duk tsuntsaye Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma min dabbatin illa umamun amsalukum, duk dabbobi al'umma ne irin, suna da masarauta, suna da tsarin abinci, suna da tsarin kaza, bare tururuwa duk gabaki ɗaya, bare kudan zuma sun iya ladabtar da mutane, bare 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 duk dabbobin da kaga Ubangiji ya yi magana da su a cikin Qur'ani ɗin nan, wato wani ilimi Allah yake faɗa a ciki, abin da ya rataye da su ko abin da kaza. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa duk abin da muka gani a cikin Qur'anin nan ba abun wasa ba ne. Duk wanda zai yi littafi, in ji Shehu, ba zai yarda ya dinga jawo kowane hauka yana zuba a cikin littafinsa ba. Ba zai dinga jawo kowane shirme ya dinga da masu karanta ga ai Allah a watsar da shi. Duk abin da kaga ya sa, ya san wani abu ne mai muhimmanci, saƙo ne ya aika. Shehu ya ce to ina Rabbul Izzati, ina Rabbul Izzati tabaraka wa ta'ala. To da haka duk abin da kaga Allah ya sa a ciki, zahirin yana nan, tururuwa ce ko ƙudan zuma ne ko, amma nemi je kaka, akwai littattafan bayanin dabbobi, bayanin tsuntsaye, bayanin kaza kaza, yanda yake a na boko ɗin haka yake a na Arabiya, duk gaba ki ɗaya. Ga Hayatul Hayawan na Dumairi, Imamu Dumairi yana da Hayatul Hayawani Al-Kubra, duk gaba ɗaya. Kowace dabba sai ya faɗe ta, ya faɗi bambancin ta, ya faɗi kaza, ya faɗi amfanonin ta, ya faɗi hikimomin da Allah ya sa a cikin ta. Littafai ne sufulai guda biyu muna da su. Kowace dabba sai ya faɗi abubuwa da amfaninta da kaza da duk gaba ɗaya. To mun gode wa Allah. Yanzu a wannan sura Annabi Suleiman ya ji magana tsuntsaye, tururuwa, gashi ya ji magana huda-huda. Alhuda-huda ya zo masa, mali la aral huda-huda. Alhuda-huda shi ma da matsayinsa da kasiyansa. Muna almajirai mukan haɗa maganin karatu, maganin hadda Ƙur'ani da alhuda-huda duk gabaki ɗaya. Da yawa mukan haɗa mu siyo alhuda-huda a dake shi a dinga barbaɗawa a rubutu, wai saboda yana da ƙwaƙwalwa, yana ganin abu kaza da duk gabaki ɗaya. Akan haɗa maganin ganin baki da waye da idansa da abubuwa dai duk gabaki ɗaya, kuma duk haka ne. Sannan Suleiman ya gina abubuwa na ilimi wanda kowane zamani suna fassara shi a zamaninsa. Yana da manyan tukwane wanda a ƙasa ake ajiye su, sun fi ƙarfin su hau murhu. Ƙudurin rasiyatin, ƙudurin rasiyatin. Mutanen da sun fassara ta tukwanen abinci ne wanda aljanu suka yi saboda ciyar da runduna da kaza kaza. Ala ayyi halin, ko wannan ne tana da murhu. Amma yanzu irin wannan tukwane na nukiliya na ƙasashe Afirka ta Kudu ko ina duk da za ka ga wannan gini wanda ya tashi kamar ya kai har sama duk gabaki ɗaya. Yana da jifanin kal jawabi, farantai ne ka ce tafki, ɗan ƙaramin tafki, jifanin kal jawabi. Yana da farantai saboda runduna da take cin abinci duk gabaki ɗaya. To wannan yayi kyau, amma kuma yanzu idan muka zo wannan zamaninmu da mun ga wayannan, kowane gida yana da faranti kal jawabi, akwai manyan faranti, akwai wannan faranti na satellite wanda ake ganin abubuwa da shi, da za a cika shi da ruwa swimming pool ne kawai. Bare manya irin na da duk gabaki wanda suke kallon duniya duk gabaki ɗaya masu juya, bare farantan NASA, bare farantan gidan talabijin ko na abu duk gabaki ɗaya. Da abubuwa da babban technology a cikin wannan aya, wannan sura, a zo da gadon sarauniya daga wani gari zuwa wani gari a ƙiftawa ido. Ba dan Qur'ani ne ya ba da wannan labari ba, ya ce tatsuniya ce wannan. Tatsuniya ce wannan duk gaba ɗaya. Kuma mun gode Allah, wannan sai mun gan shi da idonmu, ko sai waɗanda za su zo sun gan shi da idon. Mun fara ganin message da ake ɗin nan ko tas da ake da abubuwa ɗin nan da kaza duk da ake yi. To yanzu duk wannan ilimi da yake cikin wannan sura da duk wannan technology da yake cikin wannan sura, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce fa kullu ma yati fi surati, duk abin da zai zo a cikin suran nan, min al-ulumi, na daga ilimai, juz'un, dan wani ɓangare ne dan kadan, min tafsir hazihi al-huruf, daga fassarar wannan harafai. Yanzu da sin, wannan dan wani ɓangare ne na tafsirin da sin duk gabaki ɗaya. Wa baqiya kathirun, technology da yawa ya ragu, ilimi da yawa ya ragu, ilimi da yawa ya ragu. Sai Shehu ya ce fali haza, sabida haka idan Allah ya kawo waɗannan harafai, idan Allah ya kawo wannan harafai, tajiduhu ya qulu da'iman, sai ka ji Allah da yawa yana cewa inna surata hazihi, wannan surar da na kawo wannan harafai, hazihi tilka ayatul qur'an, sai ce ayar qur'ani ce, ayar qur'ani, ayatul qur'ani, ayoyin qur'ani kullum duk gabaki ɗayan, hiya hazihi huruf, ita ce wannan harafan. Wannan abu shi ya buɗe mana ƙofar ilimi gaba ɗayanta ba, Allah kai ya kulle mana ita, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu me Shehu ya faɗa kenan, abin da zaka tsaya kai me haɗa wannan harafai da Qur'ani? Me yasa bai ce ayatul kitabu ba? Wato wanda bai san kan karatu zai yi mamaki, ah, waya kun ce Qur'ani ko me haɗa ka? A'a, eh, gaskiya wannan littafi na Allah da yake hannunmu duk gabaki ɗaya sunansa Alkitabu. Alkitabu gaba ɗayansa. Wannan duk mun yi, ba ma son komawa baya saboda sai sunansa Alkitabu.
Sunansa labirari, ɗakin littafai ne, littafai ne. Yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Akwai littafai masu muhimmanci, masu daraja a ciki. Kowanne likulli ajalin kitab, waye kitab, wane ne kitab, wane ne kitab, haka zaka ji Allah yana ta faɗin littafai, littafai. Shi wannan littafi ya, amma manyan littattafai a ciki, manyan littattafai a ciki akwai Kitabul Ahkami, duk gabaki ɗaya. Ayo, huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatu, ayar hukunce hukunce, ayar hukun mutanen da aya mai hikima ko aya mai hukunci, aya yi to mai hukunci yayi kusa, amma muhkamatun kullalliyar aya wanda Allah bai yarda wani ya shiga ba. Ƙofar da ake sa kwaɗo a ƙofar da ake sa kuba ko ki a buɗe, sunan wannan ƙofa hakama, hakamatul bab, duk gaba muhkamatu, ma'ana kullalliya ce wannan ta Allah ce. Amma akwai tafsilul muhkamat, akwai tafsilul kitabi, akwai fassararsa da bayaninsa da kaza. To nan ɗan adam yana da wajen shiga, Allah ya ba ɗan adam ƙofa ya shiga, kuma Allah ya yi bayaninsa duk gaba ki ɗaya. To wannan ɓangare ɗaya ne, wannan ɓangaren shari'a ne, ɓangaren zaman tare, duk inda aka zauna dole a samu hukunce-hukunce, dole a samu kaza kaza. Wannan ɓangare ne. Ayoyin Ƙur'ani gabaki ɗaya 6,000 da wajen 200 da wani abu, 30 da wani abu, akwai bambanci tsakanin Hafsu da Warshu. Ayoyi 6,200 da wajen 30 da wani abu. Amma yanzu muhkamat ɗin nan, ayoyin hukunce-hukunce ɗin nan bai kai 200 da wani abu ba. Bai kai 200 da wani abu. Ayar da Allah ya bayanin hukunce-hukunce, alwala, tsarki, waye, bai kai 200 da wani abu ba. Amma gaba ɗayan 6,000 nan duk gabaki da duk bayanin ilimi ne Ƙur'ani yake. Bayanin halitta yake, sama, ƙasa, ruwa, dutse, kaza, duk gabaki ɗaya. Abin mamakin mu kan mai azarbaɓi, duk za mu zo wajen a hankula da fahimtarwa. Mun gode Allah da wajen tafsirinmu ya zama makaranta ce. Mu kai mu tafsirin Qur'ani ba, amma makaranta ce da farowa da farko, saboda mu samari ne, dole mu bi a hankula, mu bi kaza kaza. Amma abun mamaki, ikon Allah, saboda farko da abubuwa a hankula da kyakkyawan magana da kyakkyawan fahimta za mu ji. Amma wayannan ayoyi na hukunce-hukunce wanda ba su wuce 230 da wani abu ba, sai aka rufe ayoyin ilimi 6,000 da su. Duk wanda zai kalli Ƙur'anin nan zai ga littafi ne na yanke hannun ɓarawo, littafi ne na jefe mazinaci, littafi ne na hukuncin kaza, littafi ne na alwala, ita ma ita rigima shafa ce, wankewa ne, kaza kaza, littafi ne na kaza, littafi ne na kaza. Shi kenan dukkan mu gashi mun iya tafsiri, kowa ya zo, kowa da ya zauna littafin hukunce hukunce, aƙida, waye dan bid'a za ka gani a ciki, dan waye za ka ga. Wannan wani abu ne ɗan kaɗan, Allah da ya faɗa sai ya shige. Halitta misali duk gaba ɗaya. Walillahi almasalil a'la, Allah shine mai misali babba. Yanzu misali gidan nan, Allah ya ƙara ma albarka. A rubuta komai na gidan, komai, komai, sunan komai na gidan, komai, komai. Za ka ga an rubuta kalmomi da yawa, duk da mutanen gidan, da sunan gidan, da harkokin gidan, da kicin ɗin gidan, da komai da an rubuta duk gaba ɗaya. To sai a rubuta kuma dokar gidan. Dole an zauna akwai ‘yan muraƙaba suna da doka, ka a fita bayan 12 ana yawo, ka a yi nesa da gidan, duk wanda aka kama shi ko aka yi abu kai ya ce ɗan nan gidan ne. Duka sai a rubuta doka, ka a yi faɗa, ka a yi hauka, amma dai a yi nishaɗi, amma ka a yi hauka, ka a yi kaza. Sai a ɗan rubuta wannan dokoki. Yanzu idan ka kalli dokokin nan da 'yan muraƙaba suka rubuta, da dokokin nan da kayan gidan nan gaba ɗaya, daga wanne ne fi yawa?
Walillahi almasal ala, daidai da daidai. Qur'an nan gabaki ɗaya duk abin da yake halitta, duk abin da hatta Ubangiji ya faɗi kansa a ciki. Da Ubangiji tabaraka wa ta'ala da duk halittansa, wanda shine iliminsa, wanda shine gaba ɗayansa duk gabaki ɗaya, da duk halittansa, duk shi Allah ya faɗa a ciki. To wa'anda yake gaya wa bayinsa ne, dole suna da zaman tare, dole za a zauna, dole za a sa, dole kaza kaza. To sai a ɗan sa musu kuma wani hukunci na suluki. Hukunci na suluki, gashi yanda za ku duk gabaki ɗaya. A cikin hukunce-hukuncen zaman taron nasu kuma, Allah ya fi kula da wayannan irin bayanin ilimai da ya fa, ta ƙaƙa za ku fahimci wannan ilimai? To, kafin ku shiga makaranta, kafin technology ya zo da za ku ga, ku riƙe zikiri, ku riƙe tsarki, ku riƙe shi ne waɗannan abubuwa na istighfarai, shi ne abubuwan na salatai, shi ne abubuwa na wannan ɗariƙoƙi da ka riƙe tsarki, ka riƙe har sai Allah ya ma fatahi, ya buɗa ma abin ka gan shi, ka iya fahimta wani, wani kuma baka fahimce shi ba. Amma ranar da kuma wani kuma ya shiga ɗakin bincike, dukan kun zama ɗaya. Shi kuma ya binciko abin ya gani, duka abin da ka sani duk gashi nan. Da an gwada shi an gani, shi ma sai ya gani. Waje ɗaya za ku je, ba za ku yi bambanci ba, duk gaba ki ɗaya. Sai dai wani ya fi ganewa, duk gaba ki ɗaya. To shi ran da ya faɗa sai a ce, "Oho, kaga ashe wannan abu ya ban wahala, ashe ka gan shi," duk gaba ki ɗaya. Shi ma in ya rikice wani abun sai ya nemi magana ka, sai ya ce maganar da sufin can ya faɗa lallai ta buɗa mun waje, duk gaba ki ɗaya. To da haka za ka ga a cikin waɗannan ayoyi ɗin ma, muhkamatu ɗin nan ma, guda wajen 200 da wani abu na ‘yan kai ɗin ma, hanyar zikiri kuma bayanin zikiri, bayanin waye duk gabaki ɗaya ta fi yawa a cikin samma duk gabaki ɗaya. Amma in ka fito zuwa wajen duk waɗannan ayoyi 6,000 ɗin nan duk gabaki ɗaya ba su da alaƙa da zancen alwala ko haram ko haka, su dai an yi daidai ko an yi kure su kuma. A nan wajen hukunci za a ce haram ko halak wajen hukunci duk gabaki ɗaya. A wajen zikiri ɗin can za a ce shi kuma ka gaza ko ka yi ƙoƙari. Wajahidu fillah haqqa jihadi, ku yi ƙoƙari, ƙoƙari, ku yi ƙoƙari a cikin Allah. Wajahidu fillah, shi kenan ka ɗau takobi ka shiga cikin Allah, wa za ka yaƙa a cikin Allah? Wajahidu fillahi haqqa jihadi. Nan kuma kai a cikin kanka za ka yi ta zikiri, kai ta ƙoƙari, kai ta nafiloli, kai ta kaza kaza, kana addu'a, Allah ya buɗa ma wannan ilimi, Allah ya buɗa ma hadaranka, na hadaransa, Allah ya sanar da kai zatinsa iya ƙarfinka, Allah ya kaza kaza, sai Allah ya sanar da kai abu. Abin mamaki a nan wajen, kan mu shiga karatu ma tun gaban mai sallama da jama'a, abin mamaki a nan wajen, idan ka lura abokan zamanmu na duniya, Turawa wanda muke cewa, suna da ban mamaki wajen zancen ilimi. Da haka ta wajen zancen ilimi, ko mu yadda ko kan mu yadda, suna gaban mu ƙwarai da gaske. Idan binciken ne na ilimi, sun fi mu binciken. Suna da ƙa'idodi, suna da makarantu, suna da falsafa, suna da muku duk an zubar da wayannan duk gabaki ɗaya. Bare ƙarni na 7 duk gabaki ɗaya, tun daga zamanin ƙarni na 7 duk gaba aka zubar da komai. Sai zancen aƙida, sai zancen ɗan bidiya, sai zancen waye, sai zancen kaza, ba shi da wani amfani, sai dai mu kashe kawunan mu kawai. Har yau ba wanda ya yi abin da zai tashi da shi ya hau kan soro, da aƙida da waye da kaza kaza, sai shirme. Har yau aƙida ba ganta a fuskar sa ma, bare ta ganta a zuciyarsa, bare ya aiki da kaunu duk gabaki ɗaya, duk gabaki ɗaya. To Turawan nan a bincike suna abu da bincike akan haka suka kafa. Sannan abin da muke cewa tunani ɗin, tafakkuri ɗin, da a cikin Allah ɗin, nan fagen ma, in dai ba sufaye ba da na sani, duk gabaki ɗaya, in dai dan wa'annan masu maganganu ne da nake ji, duk gabaki ɗaya, ai tsakaninsu da Turawan tsakanin sama da ƙasa. Tsakanin sama da ƙasa. Turawan nan har ya kai, akwai abin da muka karanta, har ya kai suna bauta wa shaiɗan, ba wai zancen ya yi kyau ko bai yi kyau ba, ba wannan ya zaunar da mu ba.
Sun yi daidai ko ba su yi daidai ba, haram ne ko kaza kaza, duk wanda yan jami'a sun ce in dai za ka yi magana akan ilimi da ka ce haram da to ka tashi ka fita. Ba za ka je ko ina ba, za ka gane komai ba duk gaba ɗaya. Wannan sai ka dawo bayani cikin addini, cikin kaza da kaza, amma ilimi daidai abu ya kai har suna bauta wa shedan a irin tafiyarsu. Ba wai sun bauta man ne don su mai da shi Allah ko don su, a'a, sun bauta man don ya ba su ilimi. Dan sun ce shedan da shi aka fara duniya, kuma ya dinga bin duniya, duk wani technology da ya faru a duniya a idansa, duk wani civilization da ya faru a duniya da idansa. Allah ya ji kan wani abokinmu Sayyidina Umar, Sayyidina, Allah ya ji kansa, yana cewa wan annabawa. Duk na ji yana wan annabawa, ce wai Sayyidina ni wa wan annabawa na ce shi dan makai. Nace an dai wannan ne kuma ai a gaban sa ma aka halicci Adamu, baban su ne ma duka baki ɗaya, banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi kam ma'ana awwalul abidi. To ta kai suna bauta shi dan ba wai dan sun bauta mar ko Allah ne ko kaza, a'a, sun bauta mar dan ya ba su ilimi. Wannan ilimin da ya sani ɗin nan ya ba su shi. Ɗaya kenan. Kuma suna tafiya tare da shi dan su koyi halinsa, dan su koyi halinsa na daga bijirewa. Ka faɗi abu ya ce ya za a ka faɗi haka ta ƙaƙa. Isjada ga Allah ya ce ta ƙaƙa. Ana sujud lima khalaqata dina, zan yi abin da ka halitta da tabo sujada duka ba kaza kaza. Ilimi yana da za ka kaman mai ilimi kaman ba shi da ladabi kaɗan ba kaza, shi ko ba haka so yake san ilimi. Da haka Allah ya ce mu bi hanya Annabi Ibrahim, mu bi millata, mu bi hanya Annabi Ibrahim. Hanya Annabi Ibrahim ba wannan yanda aka juya ta ba. Hanyar Annabi Ibrahim hanyar falsafa, hanyar ilimi, shine uban philosopher duk gabaki ɗaya, hanyar ilimi. Annabi Ibrahim hatta ubangijinsa yana tambaya, rabbi arini kaifa tuhil mauti, Ubangiji nuna min ya kake halittar matattu, ka ce kana to ya nuna mun. Ilimi ya kai tambaya ilimi ko? Qala awalan tumin, Ibrahim baka imani ba ne? Qala ba wallahi na yi imani, walakin liyadma inna qalbi, dan zuciyata ta nutsu. Ya zan dinga faɗa abin da ban sani ba? Ya zan dinga faɗa abin da ban sani ba? Duk gaba ki ba za ka zama malami ba sai ka bi wannan hayar. Ittabi'u millata Ibrahima hanifa. An ba haka ba, da yawa da yawa duk karatu kusan 99 na karatu haka muka ji ana faɗa, haka mu ma muke faɗa. Haka muka ji ana faɗa, haka mu ma muke faɗa. Abun mamaki sai karatun tasawuf. Ba dan mu sufaye ba ne, a'a, dan abin da muka sani ne duk gabaki ɗaya. Yanda kakanka ya ɗau carbi ya ci ma'awwali ya ci wa, haka kai ma za ka ɗau carbi ka ci ma'awwali, haka yaronka gobe yanzu sai ya ɗau carbi ya ci ma'awwali, haka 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 haka. Ma'awwalin shehinka bai isa ma ba, sanin shehinka bai isa ma. Da yawa shehinmu yana addu'a Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ba ku ma'arifa fiye da tawa. Na taɓa ce masa ma'arifa fiye da taka wallahi ban so, kai mahaukaci ne. Allah ne mai bayarwa, ba wanda yake bayarwa ba shi wanda yake faɗa ba, duk gaba ki ɗaya. Tarbinka da ma'awwalinka da kaza sai dai su ɗan taimaka ma. Shehu Sani Kafanga ya faɗi wannan duk a cikin littafin sa Mir'atul Ikwani, yanda Shehu Usman Dan Fodio ya rubuta su duka ba dan Shehu Usman ya faɗa duk yanda ake imtihani da kaza daga wannan ka kawo kaza kaza. Abu ne ba wai mu muka kawo shi ko Shehu ya kawo shi ko kaza kaza ba. Shehu sauƙi ya zo da shi, sauƙi ya zo da shi. Irin mu 'yan shekara 30, 20, 40 kaza mu samu da ku sai ɗan shekara 80, sai ɗan shekara 90, sai kaza duk gabaki ɗaya. To mun gode Allah. To kaga ilimi dole sai ka ce ya ake kaza. To muku a ƙa'idar waɗannan ilimai da na shari'a ko na abu, bare mu yafe wa kanmu, bare mu ka'idan mu ta Ahlus Sunna duk gabaki ɗaya ba tambaya, ba shigar da hankali, kuma tafi dai yanda ka jin nan duk gabaki ɗaya. Duk ma da yawa abubuwan da muna son mu fahimce shi dole, kuma rigima ta kai dole ne a fahimce shi duka kai ikuru.
Wal imsaku amma da ka tabi a ce to kai zindiki ne. Yanzu abin da ake rawaito mana daga Imam Malik duk gabaki ɗaya radiyallahu ta'ala anhu, mutum ne ya tambaye shi, Ar-Rahmanu alal arshi istawa, an ce Ubangiji wai ya abin yake ne? Imam Malik a daidaito dai ai sananne ne, amma ya aka ba sani kai dan fitina ne, wa araka kai dan fitina ne, bidi'iyo ta sala ku ta san mun da shi daga majalisi na duk gaba ki da. An rawaito mana daga Sayyidina Umar da yawa da yawa, mutum zai zo ya tambaya a zane shi. Aka daina tambaya ilimi, har ya zama tambaya ilimi ta zama zindiƙanci. Da mutum ya tambaya wai bai kaza kaza, kana so ka buɗe ƙofar fitina ko? Duk gaba ki da. A in dai mutum ilimi yake so ya buɗe ƙofar fitina, kuma ilimi yayi nan shi yayi nan, duk gaba ki da. To don haka turawan nan suka ce to su in dai ilimi suke so, su a wajensu in dai ilimi suke so, to sai sun bi hanyar shedan, sai sun bi hanyar shedan wajen tsaurin kai da ya kawai zaka ce min abu ko in yadda kawai. Me dalili? Kuma me dalili na in fahimta? Ba me da akwai ɗan rigima irin wannan abubuwa da ake su muƙabala ko su waye, wannan duk ba shi da amfani. Da haka nan Allah ya ce la hujjata. In ka gane mutumin ba son fahimta yake ba, ɗan rikici ne, da ya ce me ya hujja, ka ce la hujjata, la hujjata bainana wa bainakum, ba hujja. Amma kuma ka gane mutum fitina ilimi yake so ya tambaya, rabbi arini kaifa tuhil mauti, duk gabaki da, rabbi anna yakunu li gulam wa qad balaga, rabbi kaza. To wannan in kana da abu, yasalunaka anir ruh, suna da me wai me ruhi ne, duk gabaki da. Wannan tambaya tana da kyau. Dole ilimi sai da tambaya, dole ilimi sai da kaza tambaya. To da haka suka bauta masa, suna ce da shi Lucifer, Lucifer da tata C, Lucifer, Angel Lucifer. In ka tambaye shi, in ka tambaya a Google za ka ga ba wai dan kai abu ba. Mun gode Allah, mu muna bauta Allah dan ya sanar da mu ilimi. Mu Ubangiji muke bauta. Ubangiji ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, malamin malamai duka, wa qur rabbi zidni ilma. Ga wuridin da zaka dinga yi, Ubangiji ƙara min ilimi. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Wannan aya tana da rikici. Malamai suka ce Allah kakka motsa harshenka ka dinga faɗan Qur'anin kafin a gama, Jibril ya zo ya gama gaya ma. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Yayi kyau. Amma muhim ma'ana wannan aya, ya Rasulullahi, kakka fassara ayar Qur'ani kafin gaya ma yanda take, dan hadari ce, ilimi ne nan wajen. Ba alwala ne ko kaza ne ko wannan zance ne na ilimi duk gaba kida. Inna alaina jam'ahu wa, ni zan hada, ni zan kwankwance ma shi, ni zan kwankwance ma shi in gaya ma. Wani abun ya zo a zamanin ka ya rasu, wani abun kam da ni li kulli ajlin kitab. Duk abin da ka gani a Qur'an nan duk gabaki ɗaya, wata rana sai ka gan shi duk gabaki ɗaya. To kakkai gaggawa. Tun daga sandan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gaggawa bayani. Ya za a tambaye shi a ce to bari sai bayani ya zo, ko sai na Jibril ya faɗa, ko sai kaza, ko bayanin ya zo masa ma ba wanda ya sai ce to kaza kaza ne. Ikon Allah. Dan haka za ka ga ikon Allah a nan wajen ma, zancen bayanin ilimi, zancen kaza kaza ɗan kaɗan ne, sai dai zancen a alwala bayani wajen 1000 shine abin da muke cewa hadisi a alwala. Ibn Hazm ya ajiye a hadisan alwala hadisi 1000. Wani daga cikin malai yake cewa to ayi me da shi? Aya guda ɗaya kaf ta gama alwala. Idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wa amsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila. Za a yi da 1000 duk gaba da ya samu wannan ɗaya ƙwarar ɗaya ƙwarara aka haddace shi kenan ya biya duk gaba kiɗa. To kyau da wayannan 1000 ɗin ya rawaito mana shi wajen ilimi, wajen ilimin sama, wajen ilimin kaza, wajen ilimin kaza, wajen ilimin duk gaba kiɗa. To yayi. To yanzu kaga wannan abu da turawa suke bauta a duk gaba ɗaya, zaka je fitinun bare wannan zamani, wannan kwanaki da ake ta maganar irin abubuwan da suka faru duk gaba ɗaya. To yan ba wai sun bauta ko dan Allah ne ko dan kaza ko da a'a, suna so su yi ilimi su fahimci halittar nan, suna so. To kuma da ka lura da su a cikin ilimin zaka ga shaidanu ne wayannan.
Ba wai ba shi da kyau ba. To mu kuma mu zama rabbanai mana. Duk sharri akwai alheri opposite ɗinsa, duk gabaki ɗaya. In ka bi hanyar sharrin nan, za ka zama shugaba a ciki. Khairul bariya sharrul bari. In ka bi hanyar sharrin nan, za ka zama shugaba a ciki. Yanzu da suka bautawa wannan Lucifer ɗin, me ba su sani ba. Yanzu Elon Musk ɗin nan ko menene, duk gabaki ɗaya magana yake ma za a kafa gari akan wata. Ya ɗau nauyi, yana da kuɗin, yana da komai, kusan nasa a hannunsa yake. Za a kafa gari akan Jupiter, tauraron Murrik, duk gabaki ɗaya. Da ya so ya ɗan kama da kaza kaza. Kaga mu yanzu ya mu ce "Kai, wannan mahaukaci ne, ƙarya ne." Ila mu zo wata rana mu ga abin ya faru. Yahunnanmu da suka tafi karɓo yanci duk gabaki ɗaya, Wazirin Katsina ya faɗa, da suka tafi karɓo yanci duk gaba ɗaya 1960 daga Ingila, sarauniya ta sa a kai su America su shakata, su ya gano, su buɗe ido. A America kuma an kai su inda ake ƙera kumbo Apollo duk gabaki ɗaya. Yadda suka yi hawa wajen tara a ƙasa, sannan suka je wajen, aka nuna musu da Sunusi na farko, da El Okene, da Ahmad Sardauna, da shi Wazirin Katsina ɗin, da shi da kaza, su dai ya faɗe su duk gabaki ɗaya. Suka je aka nuna musu, aka ce, "Kun san me wannan?" Suka ce, aka ce ana kira shi ne zai tafi duniyar wata. Gaya suka ce, "Ka wayannan mutane ba su da hankali. Wayannan mutane ka." Alhamdulillah, wayansu sun mutu, Sardauna kila ya mutu aka jefa kumbo Apollo, amma shi Wazirin ya tarar da wannan, da Sunusi ya tarar da 1969 aka jefa shi kuma ya je. Duk gaba. Har yau ba a rasa wanda kike na cewa ƙarya ne ba a je ba. Duk gaba ki ɗaya. To kaga, to mu kuma idan muka bautawa Allah, shine ubangijin shedan din. Shine ubangijin Lucifer din duk gaba ki ɗaya. Duk gaba ki ɗaya. Idan muka bauta masa, muka bi shi, muka yi addu'a, ga addu'a na wa qur rabbi zidni ilma. Akwai addu'o'i muna ta yi, akwai abubuwa na hadda, akwai abubuwa na fahimta, akwai abubuwa na kaza, duk gabaki ɗaya. Iyayenmu masu Qur'ani suna mu yi wannan duk gabaki ɗaya. Da yawa wuridai, yanzu waye ya zauna ya dinga yin halwa ko ya dinga wuridi dan ya samu ilimi kawai? A dan ya sa, ko me kai ma dan ka samu, a'a, kai wannan halwa ne dan Allah ya buɗe ba wata ƙofa ta ilimi. Kana so ka fahimta, waye ya tsaye irin wannan duk gaba ɗaya. So gashi har bautar shedan suke dan samu wannan ilimin. To da sun samu wanda zai nuna musu, in kun bautawa Allah, abin da yake wajen Allah ya fi abin da yake wajen shedan. Shedan sani yake, shi ko Allah shine mai abin. Shi yake sanarwa. Amma mun nuna mun a karatu duk malaman masallatai da malaman coci da malaman ina duk sun nuna Allah, sanin Allah ma sai a hankula. Sanin sa ma sai a hankula. Sai sanin Allah gaba ɗaya duk mun tattare shi iya sanin ƙwaƙwalwarmu shine sanin Allah duk gaba ɗaya. Mutum ne zai zo ya zauna a gaban littafin Allah, ya yi maganar siyasa, shi ko bai karanci ilimin siyasa ba. Ya maganar technology duk ga mu, bai karanci wannan ba. Ya magana kaza duk haka bala'i ya faru. Me wannan fannin zai ji ya cakuɗa abubuwa, ya lalata abubuwa, ya yi kaza kaza, kuma ya ce Allah ne ya ce. Haka haɗari ya faru. To ina wanda da ya ce dai haka na fahimta, ɗan fahimta ta kaɗan kaɗan. To bare ma ya yi kicin ya ce duk wanda kuma bai yarda da abin da na faɗa ba ma kafiri ne ma. Duk a halaka shi. To mun gode. To yanzu wannan abu da suke bautawa, suna bauta mana ne dan wannan, dan neman ilimi duk gabaki ɗaya. Saboda shi yanzu wannan Angel Lucifer ɗin nan symbol ne, ramzi ne na haske. Da haka wani suke cewa a'a, ba shedan ba ne, tauraruwar Zuhurati ce. To ai ko tauraruwar Zuhurati shedani ya ce a irin wannan tarihai na addini. Ba ita ce wadda ta batar da Haruta da Maruta ba. Haruta da Maruta da aka saukar da su, yanda ake faɗa. Wa ma unzila alal, rikicin wasali ne ya ja rikicin. A wajen Abdullahi bin Abbas, wa ma unzila alal malikaini, abin da aka sarakuna guda biyu, malikaini. Amma mu Warshu da shauran malakaini, mala'iku guda biyu. Kaga tunda an ce mala'iku guda biyu, dole a ce ai mala'ika daga sama ya zo ko? Dole a ce daga sama suka zo Dan su hukunci, dan su kaza kaza, har wannan kuma aka sa musu sha'awa irin ta ɗan adam, haka har wannan mata ta yaudare su da komai, har duk abin da ya faru, suka sanar da ita Ismail Azim ɗin da suke tashi da shi. Da ta karanta Ismail Azim ɗin ta tashi, sai Allah ya mai da ita tauraruwa. Ikon Allah, da wannan zunubi nata, amma sai Allah ya mai da ita tauraruwa ta fi kowace haske. Kaga wanda ya shirya kissa akwai rikici.
Yes.
Ba a mai da ita bakan tauraruwa ko Suhaila wacce sai an sa microscope sannan za a gano ta ga, a sai aka mai da ita wannan babbar tauraruwa daga gazara ga wata. Gazara ga wata. Har ta kasaita. A'a, duk gaba ki ɗaya. Ruwaya Abdullahi bin Aba ba malikai ne, sarakuna ne guda biyu na Babila da aka yi. Wannan ƙasa ce ta sarakuna da kuma Babila, Haruta da Marut, duk gaba ki ɗaya. Hammurabi ɗin nan Babila ne, sarakuna Babila duk gaba ki ɗaya. To wayansu ce a tauraruwa Zuhurat ce, saboda ita ma ramzin ilimi ce, ramzin sani ne na technology da kaza, kuma ramzi ne na tsaurin kai. Ilimi kamar yana tare da tsaurin kai. Ya haka za ka gaya min abu, me dalili? Me kaza kaza? Haka mutum ba zai ce abu kaza maganin ka sai ya gwada, ya gwada, ya gwada, bai da kace na ce ba. Sai an gwada, sai an gwada, sai an gwada, sai an shiga ɗakin gwaggwadawa duk gabaki ɗaya. To, da bincike, sannan zai kai ka zuwa sani. Shi ilimi bai, shi yanzu wannan Lucifer ɗin nan, shi bai da ya saukar da kai, ya yi ladabi kawai a zo a gaya mara magana ba, kawai a ce ya bi Adam, kawai a ce ya bi kaza kaza. Duk masu addinai sun shine shedan a wajensu duk gaba ki ɗaya. Malami ne, mai kyau ne, mai kaza kaza ne, amma ya tsaurin kai a hadara aka koro shi zuwa ƙasa duk gaba ki ɗaya. To, shi tauraron Zuhal, Saturn ɗin nan, da kuma duk masu bautar shedan na wannan irin badakala da ake faɗa ta kwanan nan da shugabannin ƙasashen duniya ɗin da kaza, masu wannan irin yanke-yanke da kaza kaza, su Zuhal suke bauta, Saturn, wannan tauraron Zuhal. Duk cikin taurari, shi kaɗai ne wanda sansani ya kewaye shi. In ka lura da Zuhal, shi kaɗai ne wanda ƙwallon tauraron yana tsakiya, ga wani ƙura, saboda gravity ɗinsa, ga wani ƙura da ta kewaye shi, sansani. To, tun da aka fara duniya da suka ga haka, malaman taurari da suka haka suka ce wannan ido kenan, dan shi kaɗai ne yake da kaman ido. Da haka za ka ga duk sakafa irin ta duniya, Misira da kaza, za ka ga suna hoton ido. Wannan hoton ido da suke abu ne da suke nuna kamar Zuhal shi da idon Allah da yake kallon duniya da shi da kaza. Shi ne tsoro. A wajen wa'yansu sakafofi Zuhal ɗin nan shine mala'ikan mutuwa ma, wanda mu kuma muka mai da shi, ya sunansa, mai ɗauka Azra'ilu. To su Zuhal, Saturn, saboda yanda suka ga shi ne yake, shi yake rubar da duniya, shi yake halakar da duniya, shi yake sa a tsufa, shi yake sa kaza kaza. Allah ne yake, amma kuma wannan ilimi ne kuma. Komai Allah ya dangana shi a wani abu. Komai Allah ya dangana. Ai mu gashi mun ce ɗaukar rai wa yake ɗaukar rai? Azra'ilu, amma Allah ne yake kashe. Allahu allazi yatawaffa al-anfusa. Amma qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum. Da haka nan ma sai mun waye duka wake da ka faɗa ba ce yayi ridda. Ka ji ya ce shehi kaza ne zai iya kaza zai ga, to wa kake so yayi? Waye kalifan Allah da kake so yayi? Faɗi duk abin da kake so sai an gaya ma mala'ikan da yake. Shi ko ɗan adam ya fi shi. Komai Allah ya yi shi ya sakare wa ɗan adam duk gaba ki ɗaya. Yanzu wannan Saturn ɗin nan, duk wani sakafa ta duniya sai ka ganta na irin yadda abubuwa da tsoron ɗan adam da waye ɗin, sai ka ga maganarsa a ciki, da ramzinsa a ciki, wani abu ma ba zai faɗi ba duk gaba ki ɗaya, sai wanda ya karanta, da ramzinsa a ciki duk gaba ki ɗaya. To shi Zuhal ɗin nan, shi yawa duniya da baibayi. Shi bai, akwai abin da ya yarda duniya ta yi, akwai abin da ya yarda ɗan adam ya yi, akwai yarda da kaza, akwai kamar shi yawa duniya da baibayi. Sun ce shi ne kamar mai kula da duniya, shi ne kaza, saboda shi da ƙarshen tauraro a iya ganin ɗan adam duk gaba ki ɗaya. Tun gabanin ilimi na yanzu ya zo ya nuna, a wallahi akwai gaba da shi, akwai Uranus, akwai wane ne Uranus, akwai gaba da shi, akwai jeri wajen tara, da ku an tsaya a bakwai. Don haka aka yi kwanakin sati bakwai, waye bakwai, waye bakwai, duka za ka, amma duk Duk gabaki ɗaya. Shi kaman yana da ƙangi duk gabaki ɗaya. Amma shi kuwa Lucifer, shi kuwa karya ƙangi yake. Shi kuwa buɗe hanya yake, buɗe hanya yake. Da haka shi kuma aka ce mar ƙofar ilimi, ƙofar kaza, ƙofar kaza. Sai dai kuma a ciki akwai shedanci, saboda za ka ga malami in bai yi sufanci ba, ya bi Allah ya kaza, kuma sai ya ga girman kai ya shiga, sai ya ga halaka ta shiga, sai ya zama duk ya kifar da ilimin duk gabaki ɗaya, duk ya kifar da ilimin. Amma da zai haɗa ƙangin Saturn ɗin nan da wannan Lucifer ɗin, to sai ya amfanu duk gabaki ɗaya. Da haka Ubangiji yake gaya mana a cewa awa fawqa kulli zai kafa ku yi girman kai da ilimin ku, saman duk wani malami akwai wani malami sama da shi, har kuma a je malami babba, Rabbul Izzati tabaraka wa ta'ala, duk gabaki ɗaya. To shi wannan karya wannan ƙangin yake. To sun bauta mana ne dan su samu wannan ilimin duk gabaki ɗaya. Ramzinsa a wajen Turawa 666, 666. Wannan 660, 666 guda uku nan, wannan shedanci ne babba, ba na wasa ba. Ba suna kaza. Ikon Allah, kamar mu ma a cikin mu din a wajen masu asraru, ai halalu bakamadu jainaju wakilu lajlaju waye duka baki ɗaya, asrarin duka baki ɗaya. Ai za ka ga mu kuma akan ƙara ɗaya, za ga 6,666. Je kai wurdinsa 6,666, ko ku je kai wurdinsa 666, ko je kai wurdinsa 66 adadin Allah, duk gaba ki ɗaya. Har yau wa'annan harfan. To amma su ramzinsa a wajen su wannan guda shida duka, Annabi Isa ya yi magana wannan guda shida, ya yi magana tashin kiyama, ya dangana ta da su wannan 666 ɗin nan duka ɗaya. Duk malaman coci sun yi maganarsa da kaza duk gaba ɗaya. To wannan duk gaba ɗaya. Shi alamarsa fito na fito da kaza. Wai me yasa za a ce abu kaza ba zai yiwu ba? Ka ce ya yiwu man har an gama duk gaba ɗaya, to sai ka kama hanya duk gaba ɗaya. Don haka su idan suna son ilimi sosai, kamar yadda muka faɗa, suna son ilimi duk gabaki ɗaya, to da haka suke bin sa duk gabaki ɗaya. Sun sa ma suna ran tambaya, ran tambaya duk gabaki ɗaya. Sannan ran tsaurin kai, ran tsaurin kai, ran fito na fito duk gabaki ɗaya. Abun mamaki, idan ka lura da Annabi Ibrahim, sai ga haka yake, alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim bai yadda kawai da ya zo ya ga abu kawai, ma hazihi tamasil allati antum la, wai me don Allah wannan da kuke bauta ɗin nan menene ne? Ka wajadna aba'ana, wallahi mu ba mu san me ba, haka muka tarar da iyayenmu da su ce a'a, shikenan dan ka zo ka tarar da iyayenka suna abu shikenan, baka tsaya ka ji na alheri ne ko na sharri ne, ko na alheri ne ka riƙe ka kam, ko wani ya zai ka ce wallahi eh bin iyaye a na sharri ba kyau, amma wallahi iyaye na suna kan alheri, yanzu ma zan ƙara bin su. Ba ko ina inna wajadna aba'ana. Ai kaga Allah, awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an, la yaqiluna shay'an wala ya'lamu, ko iyayensu ma ba su hankalci komai ba, ba su san komai ba, shikenan sai ai tabi ko Shehu malaman mu ko kaza ko da aka ce wannan suka ce wallahi ko kaga mutum yana taka ruwa ko kaga yana tashi sa, wallahi haka sai kai kaga ya bi ka'idar Qur'an nan da ka'idar maganganun manzon Allah. Wannan abu ya amfane mu duk gabaki ɗaya. To amma abin mamaki, idan ka lura mu a addini, ba addinin ne ya kawo mana ba, haka kawai aka shirya mana shi duk gabaki ɗaya. Sai muka juya wannan abun. Ba wai mai bauta a shaidan ba, a'a, muna da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, muna da Ubangiji, muna da wani bawan Bashir, wani bawan Allah mai ban mamaki ne, ban dariya, ya taɓo wani irin wanda shi ma zancen shi aljanna kaza, sai na turo ma shaidan, sai ka turo min shi, ce sai na turo ma aljani, da suka ce sai ka turo min aljani, ce ko zan turo ma Allah. Sai dattijo ya ce kai yaro zo, wato kai Allah guda aka turo min, to baba me nake da shi banda Allah? Kowa abin da yake da shi yake amfani da shi. Kai aljani kake da shi, ka ce aljan, ni ko ban da kowa sai Allah, to ni ma na ga shi zan turo. Ya ce yaro mu yi sulhu. Yace ban taɓa jin wannan magana ba yaro, ban taɓa jin wannan.
To ba wai muna nufin abu, a'a, wallahi mu Allah muke bautawa duk gabaki ɗaya, tabaraka wa ta'ala. Amma yau a hukunci sai aka juya mana wannan, sai aka ce mana ba tambaya, ba tambaya duk gabaki ɗaya. Kuma baka isa ka canja abin nan da ka zo ka tarar da shi ba, ko na daidai ne ko ba na daidai, haka za ka yi ta tafiya. Kai ka fi su ilimi, kai ka fi su fahimta, duka kaga zamaninka ya fi ilimi, saboda ilimin nan yana tare da kayan ilimin. Duk zamanin da ya fi kayan ilimi, to an fi ganewa a wannan lokaci. Ilimi yana tafe da kayan ilimin duk gabaki ɗaya. Duk zamanin da mai noma da hannu, mai noma da hannu, idan wani ya sa shanu kuma da garmar shanu yake noma, sai tasa tafi. Idan wani ya kawo wannan tarakta ɗin, wannan motar huɗa ɗin nan da kaza kaza, shi kuma ya sa ta, sai tasa tafi. Idan wani ya kawo ilimi kuma, ilimin gidan gona, ilimin wa, ilimin ka, sai tasa tafi. Duk gaba ɗaya kayan yi shine duk gaba ki. To haka ilimin duk gaba ki ɗaya, duk gaba ki ɗaya. To wannan kenan. Da ka tambaya ko ka ce za abu, yanzu yanzu za a canja ma suna, ko a ce ma zindiki, ko a ce ma dan fitina, ko a ce kaza kaza, duk gaba ki ɗaya. Kaga bambancin mu da su. Dan haka mu bi littafin Allah da kyau ƙwarai da gaske, da addu'a, da tambaya mai amfani, da kula ƙwarai da gaske, da kula da zamaninmu. Dole ne ka kula da abin da wani yake kai na alheri duk gaba ki ɗaya. Ka kula, wai me yasa suwana, suwana, suwana suka yi irin wannan abubuwa na alkhairi duk gaba ki ɗaya. Yanzu wannan abin da muke karatu da shi, wanda alheri ne, ya sa na waje na ji, na ko ina yana ji, na ga mu muka kera shi ko kuwa duk gaba. Yanzu wanda ya kera shi ya kasa samun ladan wannan alheri da ya mana, wannan abu da yake kai mu Maka, wannan abu da yake kaza kaza, duk gaba ki ɗaya. Kai kana nan ko pencil ɗin da kake rubuta baka kera ba, ko kaza kaza kaza, kuma kana ganin kai ne gaba a lahira. Baka san lahirar nan gidan technology ne ita ma ba. Duka kana ga kai ne a gaba, amma wanda duk da shi abin da ya kera ma kake hutawa, amma shine banza a wajenka, shine ba kowa ba, shine kaza kaza, shi kake so ka haikewa, wanda a ranar ɗaya sai ya mutsike ka duk gabaki ɗaya. To mun gode wa Allah, ƴan uwa, wannan littafi na Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya buɗa mana ƙofofin fahimta ƙwarai da gaske, ya buɗa mana ƙofofin fahimta na karatu, na mu bi Ƙur'anin nan da kyau, komai mu bi shi a sannu da kayan binsa na zamaninmu, da waɗannan ƙwararrun daktoci da ƙwararrun farfesosi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana su a zamaninmu duk gabaki ɗaya. Ga su nan suna bayanin ilimi, sun yi littattafai na ilimi, sun yi kaza kaza duk gabaki ɗaya. Yanzu Shaharur ɗin nan duk gabaki ɗaya, ana cewa tun daga zamanin Shafi'i, Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i an haife shi hijirar manzo Allah tana 150, ya rasu wajen 204 ko da wani abu, shekara 50 yayi da ɗan wani abu, radiyallahu ta'ala anhu. Duk kusan ka'idar sa ake bi. Duk wani abubuwa da ga muna zaune akan ka'idodin Shafi'i ne, radiyallahu ta'ala anhu. To an ce tun daga zamanin ba a samu wanda ya zo da wata sabuwar ka'ida ba sai Shaharur ɗin nan gabaki ɗaya. Sai shi ya zo da sabuwar ka'ida duk gabaki ɗaya. Wanda kuma ga ta ka gwada ta kayi kaza, duk abubuwa sun yi duk gabaki ɗaya. Mun gode wa Allah da bin ka'idodi na zamani da kaza kaza. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za mu san littafin Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala, wanda za mu iya kiran duniya da shi, yanda littafin duniya yake kira da shi. Ya ayyuhan nas, duniya yake kira da shi. Wanda a haka ne za mu iya dawo da wanda ya ƙaurace wa Allah, saboda yana ganin abin da yake da shi bai gan shi a wajenmu ba, bai gan shi a wajenmu ba, bai ga ilimi a wajenmu ba, bai ga kaza kaza ba. Yanzu washe irin wannan jama'a ta mu duk gabaki ɗaya, koma baya cikin ilimi, koma baya cikin tsafta, koma baya cikin zaman lafiya, koma baya cikin kaza kaza kaza. Wasu zaka ce wani ya tashi daga jama'ansa mai ci gaba, mai kaza kaza, ya dawo taka, kai taka ita ce ta Allah, akwai ita ce koma baya, kana ta tasu ta shedan ita ce ci gaba. Ba zai yi haka duk gabaki ɗaya ba. To dan ka mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Bare mu samari, mu ne abin tausayi. Abubuwa da yawa, abubuwa da yawa yanzu, da yawa Sun faɗi wa'yansu tun daga 1928, sun sa wa period ɗin da take kafin 28 ɗin, sun sa mata period mai shiru, wanda wancan zamanin daga 88 zuwa 28 zuwa 40 wani abu akwai sunanta, daga 40 wani abu zuwa 60 wani abu akwai sunan wannan lokacin, daga 50 wani abu zuwa 80 wani abu akwai sunan wannan lokacin, daga 80 wani abu zuwa 90 wani abu akwai sunan wannan lokacin. Inda suka ƙare suka ce daga 99 ko wani abu. Amma ikon Allah mun ga wa'yansu kuma littattafan da wa'yansu ƙwararrun Turawan kuma sun yi magana sun ce a'a, har izuwa 2019 duniya ta, daga 2019 ɗin nan duniya ta canja ga mai hankali, ga mai lura, ga mai juya lokaci da komai ma. 2019. To wannan gaskiya ne. Abin mamaki da wannan karatu na yi mamaki suka. Amma mun gode Allah, mu Ahlul Faidati kam mun fahimci duniya ta canja tun 2018. Tun 2018 duniya ta canja. Wallahi tallahi, ‘yan uwa duk sun akwai abubuwan da suke. Tun daga 2018 duk gabaki ɗaya. Sai da 2019 ta shigo, shekara guda tun da ne shekara ina azumi saboda abin da na gani. Ba zancen girman kai ba ko kaza kaza, duk mun huce nan. Wannan a gaban ‘yan uwa, sai dai ranar sallah ƙarama da ranar sallah babba da kwanaki ukun sallah babba, sai ranar maulidi. Saboda tsabar bala'in da Allah ya nuna wa na tun daga 2018. To mun gode Allah. Wayannan addu'o'i da wayannan ibadodi da wayannan abubuwa da muka yi sun yi amfani, mun ga amfaninsu ƙwarai da gaske. 2019 ɗin nan, lallai tun daga wannan lokaci canji ya zo. Ikon Allah, mun gode Allah. Wani zubin ma surutu yana da amfani. Wani zubin surutu yana da amfani. Allah ya sa ban ɓoye wa ‘yan uwa ba. Tun daga 2018 na ce ku yi haƙuri, za a sha wahala, amma kuma buɗi yana nan gaba. Wannan na ga ‘yan uwa ba ɓoye-ɓoye duk gaba ɗaya. Wannan abu ba abokanci ba ne, ba kaza, hasashen yanayi ne da kuma ilhamar zuci, ilhamar zuci da kuma yanda yanayi ya samu, da kuma yanda yanayi ya samu. Allah ya san ɓoye wa ‘yan uwa ba. Wannan na faɗa ‘yan uwa wanda dai ake tare sun haddace wannan magana, saboda kaza, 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 lallai za a sha wahala kaza, amma kuma daga nan za a ga abu. To mun gode wa Allah, yanzu albarka ga inda muke zaune ɗin nan, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode da abubuwa na gaba. To yanzu sun ce tun daga 2019 duniya ta canja, iliminta, tafiyarta, komanta, duk gabaki ɗaya ya canja. Abun mamaki, 2025 muna Kano ɗin nan, akwai wannan jeren taurari da ya faru. Jeren taurari da ya faru. A wannan lokacin sun ce duniya ta canja. Wayan sun ce kiyama, wayan sun ce kaza, duk gabaki ɗaya. To ikon Allah, yanzu labarai da wanda ya san saba shi da wannan shugaban ƙasa Amerika ɗin nan mai wayo a cikin hauka da kaza, Donald Trump ko wani duk gaba kiɗa. Idan ya lura daga 2025 ɗin zuwa yau, kusan duniya ta hantsila, ta canja ba na wasa ba. Duk tsarin duniya ya lalace. Duk tsarin duniya da komai, duk wannan abu da aka kafa shi 1945 bayan gama yaƙin duniya na biyu, duk wannan zaman kaza, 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 da an kifar da shi. Kusan yau duniya an kala wani ita a wargaje take, ba shugaba, ba shugaba, ba wani tsari, duk gabaki ɗaya, ba kaza, duk gabaki ɗaya. Yana so ɗora ta akan masalan tsarin jari hujja, fetur ɗinka ne zai kai ka. Da haka idansu kusan a duk ƙasashen fetur yake, ƙasarmu tana daga ciki. Ban san siyasa ba, ba zancen siyasa nake ba, ƙasarmu ta haƙuri, ba siyasa nake magana ba. Don mu gane karatu, duk gabaki ɗaya. Za su iya kashe kowa a ƙasarmu, amma dai za a ɗan shigo da wata ƙarya ko an cuci Kiristoci, amma ba su ne a gabansu ba.
Allah ya san ba su ne, su kansu san ba su ne a gaban su ba duk gaba ki ɗaya. Ko akwai yan ta'adda ko kaza kaza, ba zancen haka. Abunmu ne a gaban su kawai duk gaba ki ɗaya. Yanzu Iran ɗin nan ba dan tana da technology ba da ta shiga uku, da yanzu an make ta an ƙwace duk gaba ki ɗaya. To Allah ya sa Farisa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ilimi yana bayan tauraron Suraya da sun zo da shi, da imani yana bayan tauraron Suraya da sun zo da shi, da addini yana bayan tauraron Suraya da sun zo da shi, kuma sun zo da shi. Manzo Allah ya ce za a canza Laraba da su duk gaba ki ɗaya. Wannan duk littattafan tafsirai in ka zo da ya'ti bi qaumin akhari ko duk gaba ki duk manzo Allah sallallahu ya ce qaumu Salman al-Farisi duk gaba ki ɗaya. To don haka duk duniya ta tara musu, amma har yau ana tsoron a fara kai hari. Dan shugaban addini ma gabaki ɗaya ya ba da mukamin nasa ma a hannun sojoji, ya ce ku riƙe, wallahi duk abin da ya faru to shikenan a yi mutuwar Samson, wannan Samson da muke karanta, wani mai ƙarfi ɗin nan wanda na mutu kowa ma ya mutu, duk a rusa duniya akan da ƙasar Larabawan da komai duk gaba ki ɗaya. Wannan magana ta ba kowa tsoro duk gaba ki ɗaya. Amma ba mu san siyasa ba, ba mu da ƙwarewa akan wannan, amma wai dan dai mu gane karatu. Ma'ana komai a hargitse yake. To da mu musulmi muna da ƙwarewa, muna da ƙwararru, amma ba su da ƙwarewa. Muna da ƙwararru da kyau kuwa, inda ba ka zato duk gaba ki ɗaya. Da muna da ƙwarewa, da sai Azahar ko Ƙum ɗin ko Ƙairawani ɗin ko waye, ƙwararru su fitar da wani tsari, ba tsarin fiƙihu ba, ba tsarin fiƙihu ba, dole ya ci lada a kashe shi, ba wannan ba, tsarin Ƙur'ani yanda ya faɗa. Ƙur'ani yana da tsarin sa, saboda Allah shi halicci ‘yan adam. Ba wai na wani karatu ba ma daga cikin waɗannan mutanen duk gaba ki ɗaya. Amma duk za mu ji abin da malamai suka faɗa a hankula, insha Allah, yanda zai fitar da mu hanya. Duk irin wannan rigimu da muke gani a cikin YouTube, wayannan suna zagin wayannan, wayannan suna, wannan duk shirme ne duk gaba ki ɗaya. To da sai su fitar da, saboda akwai ƙwararren da ya ce dole duniya sai ta nemo wani tsari da za ta tafi a kai. Yau ya mutu da wajen shekara nawa, ya faɗi duk yanda ake ji, dole duniya ta nemo wani tsari da ake tafi a kai. Yake cewa ƙila ko ta nemo tsarin shiyu'anci, wannan tsari na Rasha, ko ta nemo tsarin musulunci, shi ma kuma ba a irin tafiyar musulmin ba, a iya karatunsu ya ce, a karatunsu ba a iya tafiyarsu ba. Wannan irin tsari da Ƙur'ani ya faɗa na kyawawan ɗabi'u, na kyawawan zaman lafiya, na dokoki, duk gabaki ɗaya, bai yadda ka taɓa wanda bai taɓa ka ba, kuma in ka ga dama ma ka yafe, kuma in ka ce sai ka rama, to wallahi kar ka rama fiye da abin da ya ma. Wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Duk gabaki ɗaya. Yace to kila duniya, to haka yanzu muna da lokacin da muna da hankali, da yanzu ne za mu tsara hanya mai kyau duk gabaki ɗaya, da tsarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba da tsarin da shugabanninmu malamai wanda ya ƙare aiki tun rasuwarsu, Allah ya yarda da su. Saboda yanzu Imam Shafi alaihi radiyallahu anhu da ya tsara lokacin da ya shirya wannan tsari, kila mutanen Misra a wannan lokacin ba su kai miliyan 3 ba. Yau mutanen Misra wajen miliyan 200. Ka zo da hukuncin lokacin mutane suna mutum miliyan 3, ka zo ka ce za ka ɗora shi kan hukuncin mutane miliyan 200. Kila ƙabilu kaza ne a ciki, kila ba kaza, kila ba lokaci kaza kaza, duk gaba ka ji abin da ake nufi, ba wai sun yi laifi ba, duk gabaki ɗaya. Ko shi karatun da ya dinga faɗa a Iraki, karatun da ya dinga faɗa a Iraki, da ya zo Misra sai da ya watsar da shi. Fatawarsa ƙadimiya da fatawa jadida, haka za ka ji. Duk malamai kan an ce fatawarsa ta da da fatawarsa sabuwa. Imam Malik wajen hadisi 30,000 ya zuba a cikin Muwaɗɗa. Kafin ya rasu da ya bai da shi 12,000. Malamai suke cewa da ya kawo yau da ya zubar da su. Da ya kawo yau da ya zubar da su duk gabaki ɗaya. To duk gaba Ibn Rushd da kaza kaza ya ce a riƙi kare ka, dai wani suka ce Imam Malik ya ce riƙa kare karahiya ne, ya ce da Imam Malik ya zo da ya riƙi zaki. Da ya riƙi zaki ba kare ba. Kaji abin da ake faɗa, ba wai rena malamai ko rena ilimi duk gabaki ɗaya ba. To mun gode Allah, ‘yan uwa, Da Allah ya sa muke da wanda ya buɗa mana hanya, Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu ta'ala anhu, ko maƙiyinsa ya san ya buɗe hanya. Shi da kansa ya ce na buɗe hanya, amma saboda tsabar tafiya ta da da aka sake aka saba, har yau waccan tafiyar ake. Ya yi ciwon zuciyan wannan. Ya ce na kwance wa almajirai na da baibayi, amma saboda tsabar tafiyar mari da aka saba, har yau irin wannan tafiyar suke duk gaba ki ɗaya. An samu gangariyoyi sun dinga ga wayewa, almajirai suka wayar da wannan wajen, ba wani abu duk gaba ki ɗaya da komai wanda suke koyi da su duk gaba ki ɗaya. An sha wuya, an sha wuya, an sha wuya duk gaba da aka za ga wani abun ya iya faɗuwa, wani abun kuma sai Shehu ya yi tsokaci sai ya shige, saboda ya ce uhaddidu azhanan li idraki maqsadi. Ni fa bana faɗa ba sarari, ina wasa ƙwaƙwalwa ne dan a riski me nake so in ce. Uhaddidu azhanan li idraki maqsadi, ƙwaƙwalwa nake wasawa dan kaza kaza. To mun gode wa Allah, albarkar wannan wasa ƙwaƙwalwa da ba wasa ƙwaƙwalwa na wasa ba, goge mana hankali da Shehu radiyallahu ta'ala anhu, kuma ya mana bishara, wa yati masihu war rijalu rijaluhu bidin. Ko Annabi Isa ya zo alaihi salatu wassalam, ko Mahdi ya zo alaihi salatu, ya ce wayannan mazajen da faida dai su ne mazajensa. A dakikanci za mu zama mazajensa duk gaba ki da wanda Muhiddin bin Arabi, in Allah da za mu zo da maganganun suna na a cikin cewa Muhiddin bin Arabi ya ce da hukunci na birni, civil ɗin nan, da hukunci na birni Mahadi zai zo da shi, da wayewa da tafiya ta burnantaka zai zo da shi. Ba wai wani mutum ne da zai zo da kwari da baka, da kwari da baka da salka da kaza kaza, sai dai ya canja law of nature, ya canja wannan ka'ida ta halitta ɗin nan, ya ce sama in ruwa kawai ta yi kaza. A'a, da ilimi ne zai ce. An ce in ya zo za a dinga tafiya a sama, ma'ana ba a tattaka sama ba, kila dole a samu wasila tafiya. Yanzu mun gode Allah, da a sama muke tafiya a jirgi duk gaba ki ɗaya. Duk kusan sai ya gama kusan duk alamun da aka faɗa sun bayyana duk gaba ki ɗaya. Shine dai in ka lura ma sai ka kama ka ci gashi duk gaba ki ɗaya, tun daga jama'a duk gaba ki ɗaya. To mun gode wa Allah, yan uwa, a hankula a bisa tadabburi da littafin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, in Allah ya yarda za mu kai gaci albarkar manzon Allah. Mu san zamaninmu da yawa ba ilimi mai yawa ne muradi ba, hankali ya fi ilimin yawa. Duk da a tafiyar karatuka da tafiyar ƙa'idodinmu duk gaba ki ɗaya ba a yarda da hankali ba. Me laifin Mu'tazila? Mu'tazila ma Ahlus sunnati ne duk gaba ki laifinsu sun shigar da hankali. Sun ce Allah bai halicci hankalin nan banza ba, shi kansa yana da ƙaumin ya ƙilu, la'allakum taqilu, ko kwa hankalta, ga mutane masu hankali. Ai ba shi kenan aka karar da Mu'tazila duk gabaki ɗaya. Su da yake Allah bai kafa musu, amma littattafansu ga su nan, manyan malamansu sunayensu duk ga su nan duk gabaki ɗaya. Ya ga ɗan yaro kaɗan yana zagin Mu'tazila, bai san me ma'anar Mu'tazila ba, me su ne su bai sani ba duk gabaki ɗaya. Duk gabaki ɗaya aka tafi dai akan daƙiƙanci, a kai kaza ne duk gabaki ɗaya. To mun gode Allah, dole mu buɗe kwakwalwar mu bare wannan zamani da ya zo yau ilimi ne yake hukuncin komai duk gabaki ɗaya, ilimi ne da yake hukuncin komai duk gaba. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba mu rabo babba a cikin ilimin Qur'anin nan duk gabaki ɗaya da abin da Allah ya zuba a ciki. Muna maraba da bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bakin Allah, bakin manzon Allah, bakin littafinsa, bakin waliyinsa, bakin khalifansa, tun daga mutanen cikin gari da kuma ‘yan uwanmu na Allah wanda suka zo daga ko'ina duk gabaki ɗaya, da ƙasashen waje ma duk gabaki ɗaya, ga shehi na Benin da ya zo mana duk gabaki ɗaya, wanda muke tare da su a cikin YouTube ɗin nan da duk wannan kayan sadarwa na ko'ina duk gabaki ɗaya. Muna roƙa wajen Allah kowa ya koma gida lafiya, ya sami iyalinsa lafiya da jama'ansa lafiya, ya koma cikin buɗi da biyan buƙatu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da fatahi na ilimi zahiri da baɗini, fatahin duk gabaki ɗaya da biyan buƙata duka. Muna kamun kafa wajen Allah da wannan littafi. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi, da malumanmu, da shehunanmu, da wasilolinmu, da tsanukanmu duk gabaki ɗaya.
Ya saka wa ƴan uwa ahlul faidati duk gabaki ɗaya da alheri, da iyayenmu da suke tare da mu a cikin wannan tafiya, wanda suke taimakon mu duk gabaki ɗaya. Ganin su ma tare da mu wani tsari ne daga Allah duk gabaki ɗaya gare mu duk gabaki ɗaya, da kuma taimakawarsu. Albarkan manzon Allah. Allah ya ja da kwana, ya ƙara lafiya da buɗe, albarka annabi da albarka cikin harkoki da iyali duk gaba ɗaya gare su da mu duk gabaki ɗaya, da tsawon rai tare da lafiya da buɗe. Allah ya buɗe mana ƙofofin binsa da ƙofofin arziki da ƙofofin ilimi, ya albarka ga duka, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya albarka ga duk harkoki duk gabaki ɗaya da duk mataimaka, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk gabaki ɗaya, ya buɗe gabaki ɗaya, ya saka wa ahlul faizat duk gabaki ɗaya da alheri, wanda albarkarsu da taimakonsu muka iya samun lokacin da za mu yi bincike, muka iya samun lokacin da za mu yi karatun ma mu karantar, muka iya, kowa yana son haka. To wani kuma ba shi da lokaci, ba zai je nema ba ko kuwa duk gabaki ɗaya. To albarkar suka tsaya mana da wannan duk gabaki ɗaya muka samu abubuwa. Don haka Allah ya san duk abin da za su ji daɗi duniya da lahira, za su waye duniya da lahira a cikin tsafta, ba a cikin fitina ba, ba a cikin abu, abin da muke nema musu kenan. Dan Allah ya tambaye mu sun yi mana kaza, Allah ya amsa mana cewa to an gode, kuma kun yi ƙoƙari ka ko ba ku iya ba dai kun yi ƙoƙari kaza duk gabaki ɗaya. To Allah ya saka da alkhairi duk gabaki ɗaya. Dan haka ba yaudara tsakaninmu, ba sako-sako tsakaninmu, ba wasa, ba wai wasa na nishaɗi ba, duk gabaki ɗaya. Duk abin da za mu kawo, abin da sai mun bi shi, mun bi shi, mun ji mai malamai na ƙwarai kuma mai suka faɗa, sai mun ji ko mai kishiyan su ma suka faɗa, duk gabaki ɗaya. Waye hujjansa tafi gaskiya, duk gabaki ɗaya. Sannan yanda kowa in ya ɗauka, ba wata da za ta zo a ce ya ɗau daƙiƙanci ko ya ɗau ci baya ko ya yi abu, duk gabaki ɗaya. Kuma abu ne da mun gode Allah, yau duniya duk malama ce, yau karatu gashi nan a sarari da komai. Duk abin da ka tambaya a waya ɗin nan duk gabaki ɗaya zai nuna ma gashi nan ga abin da aka gaya ma, gaskiya aka gaya ma ko ƙarya aka gaya ma, ko da daɗi ko da ragi ko kaza, duk gabaki ɗaya. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna roƙon ga Allah, Allah ya ji kan magabatanmu wanda suka riga duk gabaki ɗaya, tun daga Shehu mu Shehu Ɗahiru Bauchi da ya rasu wannan shekara, Allah ya saka masa da alkhairi duk gabaki ɗaya. Sannan muna yi wa Shehu na Masha ta'aziyya na rasuwar muƙaddami mai girma Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ba? Duk gabaki ɗaya da ya rasu, muƙaddami ne mai girma, mai alkhairi, ya yi amfani nahiyarsu da kyau, kuma Allah ya buɗa masa, ya riƙe noma, ya riƙe nema, Allah ya buɗa masa duk gabaki ɗaya, ya taimaka wa shehi na Masha da kyau, da kyau, da kyau, ya yi kira zuwa ga Allah, Allah ya saka masa da alkhairi duk gabaki ɗaya. Allah ya saka, Allah ya karɓa masa, Allah ya ba mu albarkarsa. Sannan muna yi wa Sharif Abdulmajid shi ma ta'aziyyar mahaifinsa da ya rasu, yau aka yi jana'izarsa, Allah ya gafarta masa, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi ne Alhaji Qasim, shi mahaifin nasa. Sannan muna yi wa Shehu Tijjani Okene, shi ma muna yi masa ta'aziyyar Alhaji Nuhu Ozigi da duk ƴan uwanmu iyayenmu na Okene, duk muna yi musu ta'aziyyar wannan alhaji mai girma, mutumin kirki, bawan Allah, shi ne Alhaji Nuhu Ozigi da ya rasu. Allah ya rahamshe shi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ba mu albarkansa. Sannan muna yi wa kanmu ta'aziyya, kuma muna yi wa ɗan uwanmu Sultanul Faida Zaria, muna musu ta'aziyyar rasuwar ɗan uwanmu na Allah, shehi babba, mutumin kirki mai nishaɗi, Shehu Usman Kusufa Rigi-rigi da ya rasu. Allah ya rahamshe shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Mutumin kirki ne, yana son mu ƙwarai da gaske, yana har ta maulidi mai yake zuwa a yi komai da shi duk gabaki ɗaya. To hukuma ne da abu duk gabaki ɗaya. Allah ya rahamshe shi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ba mu albarkansa duk gabaki ɗaya. Da shauran ƴan uwa da suka yi rashi duk gabaki ɗaya, Allah ya rahamshe su duk gabaki ɗaya. Allah ya kai su hadaransa tare da annabawansa da mursalai da siddiƙai da shahidai, ya ba mu albarkansu. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya warkar da marasa lafiyar mu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya yaye mana bala'ai da ba wanda ya sai ya yaye sai shi tabaraka wa ta'ala. Duk abin da ya dame mu ya kiyaye mu, ya kiyaye ƙasar mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauke duk bala'i, ya kawo arziki, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama, ya azurta mu damuna mai alkhairi wanda zai tsiro da tsirrai da nono da duk sana'o'i da ƙere-ƙere duk gabaki ɗaya, ya albarka ga sana'o'inmu da kasuwancinmu da karantarwarmu da kiwonmu duk gabaki ɗaya, da duk abin da kowa hanyar da Allah ya buɗe masa neman abincinsa, Allah ya albarka a ciki. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shigo mana da Ramadana cikin lafiya da buɗi da ibada, ya ba mu arziki da buɗi a ciki, abin da za a yi ta ci, a yi ta sahura, a yi ta buɗe baki, a yi ta kai da kawowa, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya biya buƙatu duk gabaki ɗaya. Allah ya nuna mana yadda muka fara lafiya, Allah ya nuna mana ƙarshe mun gama lafiya. Duk waɗannan shugabanni, malamai, malaman Ƙur'ani, malamai masu tafsiri da suka halarto mu yau a wannan buɗe karatu, wajen mutum biyar duk gabaki ɗaya, kowanne mai tafsiri ne a wajensa. Allah ya saka da alheri. Ya haƙuri, ɗan iya namu na samari, namu na samari muke yi, wanda samari ne abin tausayi duk gabaki ɗaya. Amma ku a iya garuruwanku a komai, ku yi iya ƙarfin tafiyarku, ku yi iya ƙarfin tafiya, iya ƙarfin abin da mutanen garuruwa za su iya ɗauka. Amma mu yau akwai 'yan uwa a London suna kallon mu, akwai 'yan uwa a America suna kallon mu, akwai 'yan uwa a China suna kallon mu, akwai 'yan uwa a Lagos suna kallon mu, akwai 'yan uwa a Abuja suna kallon mu, akwai 'yan uwa a ina, tunda a cikin kaza kaza. To dole abin da dole ne yake sa dole sai ka faɗi ƙwarewa ta karatu duk gabaki ɗaya, wanda za ka amfani wancan duk gabaki ɗaya, kuma ka ɗan sauko ƙasa ƙasa ɗin kaɗan yadda za ka amfani. Mun gode Allah, duniya yanzu duk an waye duk gabaki ɗaya. Amma Allah ya saka muku da alkhairi, kun girmama mu, Allah ya karɓa, Allah ya girmama kuma, Allah ya ba mu fahimta dukkan. Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, wajen 1960 wani abu, ɗan jaridar Saudiya ya yi ma wata irin tambaya da littafi guda ce, Niyazi ko ya yi mata tambaya. Wannan tambaya ga ta nan duk a cikin littafai, littafi guda ce wannan tambaya duk gaba ɗaya. To ya tambayi Shehu zancen haddasa ta Qur'ani, ka Shehu ya ce ikon Allah, babanmu yana da ƙoƙari wajen karantarwa. Lallai ba zan ce ko shekara 7 na haddace Qur'ani ba, amma kusan na tashi na tarar da ni dai da haddar Qur'ani, haka na tarar da ni a makaranta. Na san na fara, amma dai na haddace Qur'ani da wuri. Sai ce amma har yau ina haddasa. A Shehu yana, amma har yau ina haddarsa, ma'ana har yau ina haddarsa, har yau ina karatunsa, har yau ina duk gaba ki ɗaya. To Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya, barkan manzo Allah. Wanda ko muna nan tare da su, Allah ya buɗa mana, Allah ya ba mu fahimta duk gabaki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alheri. Subhana rabbika rabbil izzati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, Allah ya karɓa.